رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه الداعي إلى رضوان الله تعالى، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن تعظيم النبي صلى الله عليه وسلم من كمال الإيمان، وأن محبته مقدمة على محبة النفس والأهل والمال. قال جل وعلا: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. تالله ما حملت أنثى ولا وضعت مثل النبي رسول الأمة الهادي. عباد الله، إن من أعظم الجرائم وأشنع المنكرات التطاول على مقام النبوة أو سب الرسول صلى الله عليه وسلم أو التنقص فيه أو التنقص من قدره. إن سب النبي عليه الصلاة والسلام كفر مخرج من الملة ومحادة لله ورسوله. قال تعالى: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. إن الله عز وجل قد كفانا المستهزئين ودافع عن نبيه عليه أفضل الصلاة وأتم تسليم، وحكم على من سب النبي بالخروج من رحمته تعالى. بل أجمع العلماء على أن ساب الرسول كافر يجب على ولي الأمر قتله بناء على الحكم الشرعي. أيها الإخوة، لقد كثرت في زمننا هذا الفتن وظاهرت جرائم التطاول على جناب النبي عليه الصلاة والسلام، سواء من المنافقين أو غير المسلمين. أيها المؤمنون، هل تعلمون حكم من سب النبي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم؟ فلقد أجمع العلماء على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين فهو كافر مرتد يجب قتله. وهذا الإجماع قد حكاه غير واحد من العلماء، كما نقل ذلك ابن تيمية رحمة الله عليه عن الإمام إسحاق ابن راهوية وابن المنذر والقاضي عياض والخطابي وغيرهم. وقد دل هذا الحكم الكتاب والسنة. محمد سيد الدنيا وواحدها ومشبع الكون تشريفا وتعظيما، صلوا عليه كثيرا دون ما ملل وسلموا يا عباد الله تسليما. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحبه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkanin yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Ya Allah, muna gode maka subhanahu wa ta'ala, wanda ka aiko da annabi mai girma don ya zamo shiriya ga duniya gaba ɗaya da kuma addini na gaskiya, don ka ɗaukaki addinin da shi annabin akan sauran addinai gaba ɗaya. Muna shaidawa kai kaɗai ka cancanta abota maka, baka da abokin tarayya. Muna kuma shaidawa annabin da ka aiko bawanka ne, manzonka ne, mai kira zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka yi salati da sallama akan wannan annabi mai girma da dukkanin sahabban shi gaba ɗaya da dukkanin Ahlul Bait da waɗanda suka fi tafarki irin tasu har zuwa ran tashin kiyama. Baka yan uwa masu girma, saƙon da ke cikin mu ta yau daga wannan masallaci mai albarka na Usman Dan Affan, daga wannan unguwa ta Hammadu Kafi a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe, saƙon da ke cikin wannan hutuba shine bayyanan ko kuma ƙaruwar bayyanan fitintinu a wannan zamani da muke ciki na taɓa daraja ko mutunci ko ƙima na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakan yana faruwa imma daga munafukan musulmai ko kuma daga waɗanda yake ma ba musulmai ba. Yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah, mu sani cewar girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin kamala na imani. Akasin haka yana daga cikin munafurci da ridda da barin musulunci. Ƙaunan manzan Allah alaihi salatu wassalam da girmama shi ana gabatar da ita ne akan dukiya da iyalai da marai. Wannan shine abin da ya tabbata daga nasoshi na shari'a. Ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da sahabbai da kuma duk waɗanda suka fi tafarki irin tasu, ya ce waɗannan da suka yi imani da Annabi, fallazi na amanu bihi, bihi ɗin nan manzan Allah kenan, wa azzaruhu, suka ƙarfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi da dukiyansu da lokacinsu da rayukansu da iliminsu da ƙarfinsu da komai, wattaba'un Nura allazi unzila ma'a, suka bi Alƙur'anin da aka saukar mishi, suka bi musuluncin da ya zo da shi. Allah ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne marabauta masu samun rabo duniya da lahira. Yan uwa masu girma, yana daga cikin mafi girman sabon Allah, daga cikin mafi munin ababen da shari'a ta tsana kuma ta yi Allah wadai da shi, akwai taɓa janibi da matsayi da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu sani zagin manzan Allah alaihi salatu wassalam ko taɓa darajan shi ko ƙanƙantar da duk wani abu da ya shafe shi, malamai suka ce kafurci ne mukhrijin min almilla, wanda ke fidda mutum daga addinin musulunci, kuma ta'addanci ne ga Allah da manzo. Allah ce innal ladzina yuhadduna Allah wa rasula ulaika fil azallid. Lalle waɗannan da suke saba wa Allah da manzo, suke saba musu, to waɗannan suna cikin mafiya ƙasƙancin ƙasƙantattu duniya da lahira. Yan uwa masu girma, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabin shi kariya ta kowace irin fuska, ya kare shi daga suka masu suka, daga zargin masu zargi, daga aibatawan duk wani mai aibantawa. Shi yasa malamai suka ijima'i cewar zagin Annabi ridda ne, fita ne daga musulunci. Wannan ijima'in kuma malamai daban-daban sun hakaito, sun kawo a cikin littattafansu. Ɗaya daga ciki akwai Ibn Taimiyya Alharrani, Allah mishi rahama, ya ce faɗin cewar in ka taɓa darajan Annabi alaihi salatu wassalam ta kowace irin fuska, ko da ba zagin shi kai ba kai tsaye, amma ka faɗi wani abu da ke rage darajan shi ko yake ƙanƙantar da shi, cewa ka kafurta, ka fita a musulunci. Ya ce ijima'i ne da malamai suka yi. Imamu Ishaq ya faɗi wannan maganan, Ibn Munzir ya faɗi wannan maganan, Imamul Khattabi, Imamul Qadi Iyad wa ghairihim, da waɗansu malaman da ma ba su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan cikin Ƙur'ani mai girma, hadisai da dama sun ishara zuwa ga haka. Kaɗan daga ciki, Allah ya faɗa ce ya hazar munafiqun an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Yace munafukai suna cikin tsoro da firgici cewar kara saukar da wata sura ta ba da labarin abin da ke cikin zukatansu na munafunci. Allah ya ce ka gaya musu istahzi'u, ku yi ta izgilancin da za ku yi, ku yi ta sukan annabin a bayan idon shi, ko ku yi ta sukan shi a cikin zukatanku. Inna Allaha mukhrijum ma kuntum tahzarun ko ma tahzarun. Allah zai bayyana, zai fitar da abin da kuke boyewa na munafunci a cikin zukatansu. Allah sai ce wala in sa'altahum liqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum.
Allah ce idan aka tambaye su, dan me kuke sukan annabi, dan me kuke masa izgili, dan me kuke wasa da addini da ayoyin Allah, za ce ai kawai dai muna ɗan raha ne, muna wasa ne, ba da gaske muke ba, mun san darajar annabi, mun san kiman annabi, kawai da raha ne da nishaɗi. Allah ya ce to ka ce da su, Allah da kanshi da ayoyin shi da manzan nashi kuke wa izgilanci, kuke wasa, kuke raha da su, la ta'tadhuru, ba ku da wani hanzari balle ma ku kawo ta, kad kafartum ba da imanikum, haƙiƙa kun kafurta bayan da kuna masu imani. Kaga fa sun ɓoye abun ne a cikin zukata na sukan annabi. Allah ce da su kad kafartum ba da imanikum, kun kafurta bayan da kuna da imani. Yan uwa masu girma, taɓa darajan annabi bala'i ne tun daga duniya ke samun mutum, bala'i ne da zai samu mutum ranar gobe kiyama. Ya tabbata a cikin tarihi daban-daban, Allah ya gudanar da al'ada, ya gudanar da sunnar shi ta cewar duk wanda ya taɓa manzan Allah alaihi salatu wassalam, Allah bai bari sai an je lahira, tun daga duniya Allah ke ɗaukan mataki. Matukar ba a hukunta shi ba, aka ƙyale shi, to Allah kuma zai ɗau mataki da kanshi. Shi Allah shi ke ba wa annabin shi kariya. Hadisai sun tabbata a littattafai da dama. Ɗaya daga cikin hadisin Anas ɗan Malik cikin Bukhari da Muslim, Allah musu rahama. Anas ibn Malik ke ba da labari, ya ce an yi wani mutum Kirista, ya ce kana rajulun nasraniyan, wani mutum ne Kirista a Madina, fa aslama, sai ya shiga musulunci. Sai ce wa qara al-baqarata wa Ali Imran, ya karanta Baƙara da Ali Imran. Idan su sahabbai suka ce ya karanta abu kaza, suna nufin ya karanta, ya haddace, kuma ya san tafsirin wannan abu. To ya karanta Baƙara, ya san tafsirinta, ya karanta Ali Imran, ya san tafsirinta, ya ma kasance ya samu shiga wurin annabi alaihi salatu wassalam, har annabi na sa shi yana masa rubutu, yana masa shifta dictation, shi kuma yana rubutawa. Kawai sai ridda ya koma kafircin shi. Da ya ridda ya koma kafirci, to bai tsaya a nan ba, sai je ke gaya wa yan uwan shi kafirai cewa ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu. Shi fa Muhammadu bai san komai ba, jahili ne, sai abin da ni na rubuta mishi. Ke sa ma na fita addini, na gano fanko ne, bai san komai ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai wata wata ba, kawai sai Allah ya kashe shi. Da Allah ya kashe shi, yan uwansa suka je suka binne shi. Washe gari da aka koma, sai aka samu ƙasa ta fito da shi. Sai su mutanen suka ce ba wanda zai wannan sai annabi da sahabban shi. Suna jin haushin shi, ya fita addinin su, yana tona musu asiri, shi yasa ma suke wulaƙanta gawan shi. Suka tona rami mai zurfi suka ƙara binne shi, suka tafi. Washe gari suka dawo, suka samu ƙasa ta ƙara fidda shi. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Suka sake cewar sahabbai da annabi ne suka yi wannan abun saboda haushin yana tona musu asiri. Suka ƙara tona rami, suka ƙara binne shi. Ya ce fa'amaquhu, suka tona rami mai tsananin zurfi wanda ya fi na farko da na biyu zurfi, suka ƙara binne shi. Suka dawo washe gari, suka sake samun ƙasa ta ƙara fito da shi. Suka ce kai, wannan kanto ba annabi ba ne ke wannan abun, ba sahabbai ba ne ke wannan abun, lalle fa akwai matsala. A nan suka bar shi, ba su sake dawowa kuma sun ɗauke shi ba. Sun tabbatar da Allah ne ke wannan abun. Ƙasan umarni Allah ke bata ke fito da shi. Ibnu Asakir ya kawo a cikin tarihin shi, wadda malamai da dama sun yi kaito wannan cikin littattafansu, inda za ka zagi annabi fa hatta dabba ta ɗau mataki a kanka. Ba Yahude ne aka samu yana da kare, karen da kuma sun yi matuƙar shakuwa da shi. Ka san babu dabba da ke da amana irin kare, ittifaƙan a wajen masana. Duk da amanan da ke tsakanin kare da mai shi, amma bai hudan ya zagi annabi, ya sake ya zage shi. Wannan karen da ya ji ya zagi annabi, ya ƙara ya zage shi, karen ne ya ihu ya tashi ya cakume wani sai da ya kashe shi. Wanda ya tabbata a cikin tarihi kuma ingantacce, dabba an zagi annabi ta ɗau mataki, ina ga kai ɗan adam? A ranka ma baka ji komai ba. Yau akwai musulmin da wallahi da za a zagi annabi ba abin da zai ji a ran shi, amma da za ka zagi wata ƙungiyar ƙwallon ƙafan da yake so, wallahi sai da ƙarfin shi ya ƙare. Zai maka martani, zai ce baka da mutunci, zai ce da shi kake ma ka taɓa mu saboda mun sayi ne, kana jin haushi.
Ko kuma ka taɓa jam'iyyarsa ta siyasa, nan ma sai inda ƙarfin shekari zai duk abin da zai an taɓa mai gidan shi, ko an taɓa fatinsu, ko an taɓa wani abu da yake ƙauna. Amma a zagi Annabi, a masa duk cin mutunci, ba abin da ya damu mutum, kuma mutum na da awon wani yana da imani. Imam Ibn Taymiyya, Allah mishi rahama, yake cewar idan musulmi ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam, ya kafurta, ya fita a musulunci. Wannan shine mazhaban Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Al'arba'a sun ittifaki akan kafurcin duk musulmin da zagi Annabi alaihi salatu wassalam. Ya sake cewa a cikin maganganun shi, ya ce mazhaban ma'abota ilimi, kamar da Ibn al-Mundir ya hikaito, shine cewa sun yi ijima'i gaba ɗayansu, duk wanda ya taɓa darajar Annabi ya kafurta, ya fita a musulunci. Haka Imamul Khattabi ya faɗa, ya ce la a'lamu ahadan ikhtalafa fi hadha, ya ce ba mu san wani malami guda ɗaya cikin musulunci da ya saba akan wannan maganan ba. Imamul Khattabi mai Ma'alimus Sunan ya ce la a'lamu ahadan, bai san wani malami ko ƙwaya ɗaya ba da ya ce kai shi yana da ja akan wannan magana. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Muhammad ibn Sahnun, shi ma ya ce malamai sun yi ijima'i akan mai zagin Annabi ya yi ridda kuma ya kafurta, fita a musulunci. To gaban da ke da hatsari sai ce wa man shakka fi kufrihi kafara. Duk wanda yake kokwanton cewa in ka zagi Annabi baka kafurta ba, ka ce kai kana da ja akan wannan magana, kai ma ka kafurta. Ba ma kai kai zagin ba fa, cewar baka yadda wanda ya zagin ya fita a musulunci ba, ya ce kai ma ka bi shi, saboda daraja da Annabi ke da shi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ya sake cewa malaman musulunci da Imamu Malik da Imamu Laith ibn Sa'ad al-Misri da Imamu Ahmad dan Hanbal da Imamu Ishaqa da mazhaban Shafi'iyya ba su da saɓani kan wannan magana. Sai suka ce malaman musulunci da suka yi ittifaƙi bila khilaf ta duk musulmin da ya zagi Annabi ya fita a musulunci, sai suka ce wa amma in kana zimmiyan fa fihi khilaf. Idan kuma kafiri ne ya zagi Annabi, mai hukuncinsa? Suka ce fihi khilaf, shi akwai saɓani. Saɓanin shi ne za a kalli da mai ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ya ce Annabi makaryaci ne, ko ya ce Ƙur'ani ƙarya ne, ko ya ce Allah ƙarya ne, yau ai dama wannan shefin da shi a musulunci bai fita a musulunci ba sai da ya ƙaryata waɗannan abubuwan. Bambancin shi da musulmi kenan. Shi dama already ya fita a musulunci ne don ya ƙaryata waɗannan abun, ƙaryatawa ko da baki ko a aikace. Amma in ya zagi Annabi da wani abun da ba wannan ba, ya taɓa darajar shi, ya zage shi zagi irin wanda Bahaushe ke cewa zagi, ko ya ci mutuncin shi, ko ya masa ƙage ko ƙazafi ko wani ƙarya ya jingina zuwa gare shi, ko ya ɓata halittar shi ko ɗabi'un shi, to wannan yana shiga cikin hukuncin wanda shi ma za a kashe shi. Saboda ya zagi Annabi ne da wani abu wanda yake na daban, yanzu wannan cin mutunci ne da rashin mutunci ne, bai ƙarƙashin abin da ya fidda shi a musulunci. Sai ce wannan shine maganar Imamu Malik da ahlul Madina gaba ɗaya, manyan malaman Madina, kuma shine mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbal, ya ce fuqaha'ul hadisi da malaman hadisi, wannan shine matsayinsu. Imamu Abu Dawud ya fidda hadisi ingantacce a cikin littafin shi da ke nuna ko kafiri in ya zagi Annabi zagi, hukuncinsa kisa ne. Hadisin da ya tabbata daga Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce an samu wata Bayahudiya a Madina, ta kasance tana zagin Annabi, tana cin mutuncin shi, tana afkawa cikin darajan Annabi alaihi salatu wassalam. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce sai wani mutum ya fake ta je aika ta lahira. Ya ce fa khanaqaha, ya ainihin ɗaure wuya igiyan ta, ya zarge, ya shaƙe sai da ta mutu. Ya ce fa matat, sai ta mutu. Da aka zo aka gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce ga wata Bayahudiya tana cin mutuncinka, tana zaginka, wani mutum ya yi kwanton ɓauna ya aika ta lahira. Ya ce fa'abtala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama damaha. Annabi ce jininta ya tafi a banza, mutumin ko bai yi laifi ba. Shi na Ibn Taymiyya sai ya ce Wannan hadisi ne jayyid, hadisi ne mai kyau wanda yake ya inganta. Ya ce yana nuna halaccin kashe duk wanda ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam. Wani hadisi daban, hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ma Imamu Abu Dawud ya ruwaito. A cikin sahabbai an yi makaho, baya gani, yana da wata baiwa, Ummu Walad, wanda baiwa ce wanda yake abin da ake ce masa sadaka da Hausa, har ta aifa mishi yara guda biyu, amma bata shiga musulunci ba, amma baiwarsa ce, ta zama Ummu Walad. Sai take yawan zagin Annabi. Wannan makahon kullum yana hana ta, yana tsawata mata, yana ja mata kunne, ki daina zagin Annabi, amma bata daina ba. Fayan haha falatantahi, yana hana ta bata hannuwa, wa yazjuruha, yana tsawata mata, amma ta ki tsawatuwa. Kullum haka suke. Yace falan ma kana zatu lailatin, wata rana da daddare, ja'alat taqa'u fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo ta fara zagin Annabi, tana ce mutuncin shi, tana faɗan maganganun banza akan Annabi alaihi salatu wassalam. Sai shi Ibn Abbas ya ce fa akhadha al-mighwala, sai shi wannan makahon ya ɗauko wani ɗan ƙaramin takobi, shi da al-mighwal, takobi amma ƙarami. Ya ce fa da'ahu fi batniha, ya ɗora shi a cikin ta, ya taka sai da ta mutu, ya kashe ta. Ya ce da ya kashe ta, washe gari aka je aka gaya wa Annabi, aka ce ga fa wane, ko kuma aka ce ga wani mutum ya kashe wata baiwarsa. Annabi ya tara sahabbai, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ina haɗa ku da Allah, an bani labarin wani ya kashe baiwarsa, ina so ya tashi bayyana min kanshi, wane ne ya aikata wannan abu? Sai wannan makahon ya tashi ya ce ha ana za ya Rasulullahi, ni na kashe ta ya ma'aikin Allah. Ya ce baiwa ta ce, Ummu Waladin ce, ta haifa min yara guda biyu, yanda ka san lu'ulu haka nake kaunan yaran nan, ga su kyawawa, amma tana zagin ka, tana cin mutuncinka, tana taɓa darajanka, na tsawatar, na tsawatar, ta ƙi ta daina. Shine kawai cikin dare jiya na ɗauki takobi ne kuma na kashe ta. Abdullahi bin Abbas ya ce da aka faɗi haka, ƙala, sai Annabi ya ce ala, ku saurara, fashhadu, ku shaida, ku zama shaida tsakanin shi da ni da ku da Allah subhanahu wa ta'ala, anna damaha hadarun, ya ce jininta ya tafi a banza, shine hadarun, ai laƙi mata fihi wala diya, babu diya, babu komai, ya kashe ta a banza kuma ta yi mutuwan banza. To kaga wannan kallon da sahabbai suke ɗaukan mataki na gaggawa dan an taɓa darajar Annabi alaihi salatu wassalam. Asar na ƙarshe a ƙarƙashin wannan, Ibn Taimiyya ke cewa zahirin waɗannan hadisan da muka karanta suna nuna ashe idan kafiri ko musulmi ɗaya a cikinsu ya zagi Annabi, hukuncin ɗaya ne, a kashe su, ba bambanci tsakanin musulmi ko kafiri. Ya ce don wannan da aka kashe kafura ce, waccan da aka kashe kafura ce, amma gashi sahabbai sun kashe su, kuma Annabi ya tabbatar da aikin da suka yi ya halatta. Wani ruwaya ingantacciya ta Imamun Nasa'i daga Abu Barzatal Aslami ya ce wani mutum ya zo zagi Abubakar a Siddiqu, ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar. Sai wani mutum ya tashi ya ce ba za ka ban dama na kashe shi ba? Sai Abubakar a Siddiqu ya ce laysa hadha li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babu wanda aka ce dan an zage shi a kashe mutum in ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Ya ce idan aka zage ni, Allah zai yi hukunci, amma a zage Annabi kan a aika mutum lahira, in ji Abubakar a Siddiqu. To kaga waɗannan hadisan da waɗannan maganganun manya-manyan malamai da muka kawo, malaman mazhaba da ba su da saɓani akan hukuncin kashe duk wanda ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam, ya rage a zo a ce individual zai iya kashe mutum ko kuma sai hukuma. Wannan ita ce gaban da za ga ana ta saɓani a social media, kowa na magana, malamai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To abin da za mu ce shine, na farko mu sani babu hukumar da za ta yi wa Annabi adalci a Najeriya. Wannan babu da saɓani a kai. Kai ma bata maka adalci ba, balle manzan Allah alaihi salatu wassalam. Demokuraɗiyya ce fa ita, Annabin ma ta tsana dama ai, ita faɗa take da musulunci. To idan kai ma a matsayinka na ɗan ƙasa bata maka adalci ba, za ta yi wa Annabi adalci?
Wanda dama ba ta son shi, system ɗin baya son annabi. To sai mu ce in ma waɗanda suke taɓa darajar annabi daga cikin Kiristoci su sani, duk wanda ya zagi annabi babu wani malamin da zai hana a kashe shi. Su fahimci wannan abin da kyau. Musulmai ba za su iya kontrolin fushinsu akan duk wanda zai taɓa musu annabi ba. To saboda haka duk wanda ya zagi annabi ya sani musulmai za su kashe shi. Kowane Kirista ya san wannan abu. Ko wani malami ya fito ya ce bai halatta ba, ba wanda zai saurare shi. Ban gane ko kun gane ba. To su fahimci wannan abin da kyau. Abu na biyu, su kuma jami'an tsaro da alkalai da gwamnati su sani musulmai ba za su taɓa haƙuri ana taɓa musu darajar annabinsu wa a ce hukuma za ta ɗau mataki ba. An san ƙarya suke, don ba sa ɗauka kuma sun bari abin yana ta ci gaba da faruwa. To tun da ba za su ɗau mataki ba akan cin mutuncin addininmu da waɗansu suke yi, babu musulmin da zai zagi Annabi Isa. Mu kana zagin Jesus ma ka kafurta a wurinmu. Kana zagin Jesus a wurinmu, kai ba musulmi ba ne ba. To idan su ba su gane wannan ba, su kuma za su zagi annabinmu. To duk wanda ya zagi annabi ya sani ya kai kanshi makasa, ya ba da kanshi ne, gane nan ku kashe ni, kuma wallahi za a kashe shi. Domin in ka zagi annabi ko karo ce sai ta kashe ka, in dai musulma ce. Haka addinin namu yake. Ko ɗan daba ya ganka sai ya sara ka, ɗan kalare ma ka zagi annabi sai ya kashe ka. Ba matsala ce ta sai malamai ko ustazai ba, duk musulmi, musulmin da baya sallah ma ka zagi annabi sai ran shi ya ɓaci. Ba wanda Allah ba wannan darajar in ba shi ba. To muna kira ga su abokan zamanmu na ƙasa ɗaya su sani addininmu addini ne da fi kowanne tallan zaman lafiya. Su ja wa 'yan uwansu kunne. An samu Kiristoci da dama sun fito sun condemning abin da wannan mutumin ya yi, sun caccake shi, kuma ba sa tare da shi, kuma ba su goyi bayan shi ba. To muna yaba musu akan wannan. Masu goya mishi baya kuma da masu hali irin nashi su sani in kun zagi annabi sau 1000 za a kashe ku sau 1000. Wannan ita ce ittifaƙan ƙaulan wahidan. Saboda haka a ja musu kunne, ko kuma jami'an tsaro da kuka bar wannan abun na faruwa da kotunan ƙarya, to wallahi ku ɗau mataki a kai. In ba ku ɗauka ba kuma ga fili ga mai doki, manzan Allah alaihi salatu wassalam ba a taɓa shi a kwana lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasar tamu ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara wa annabi daraja, ka ƙara mana son manzan Allah, ka ƙara mana ƙaunarsa, ka haɗa mu da shi ranar gobe kiyama a gidan aljanna. Ya Ubangiji, ka taimake mu, ka taimaki addininka. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare addininka, ka tsare mutuncin mu, ka tsare addinin mu. Ya Allah, ka sanya albarka cikin rayuwar mu, ka sanya albarka cikin gidajen mu. Allah, ka sanya albarka cikin garurukan mu, ka sanya albarka cikin kasuwannin mu, ka sanya albarka cikin ma'aikatun mu, ka sanya albarka cikin shugabannin mu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Ya Ubangiji, ka taimake mu da taimakonka. Ya Ubangiji, ka ainihin ba mu damuna mai albarka. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu, halin da ake ciki na insecurity, na rashin tsaro, ya Allah ka tausaya mana don rahamanka. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ومن البخل والجبن، ونعوذ بك من دلاء الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله، ومن أوصانا بالدعاء ومن أوصيناهم بالدعاء. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم قانتين يرحمكم الرحمن الرحيم.